بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddarci sake haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da muhadara kamar yadda wannan kwamitin ya saba a wannan masallacin wanda ke ƙarƙashin jagorancin Malam Haruna Bawa Magaji. Allah maɗaukakin sarki cikin iyawarsa bai ƙaddarci haɗuwar halartar malam ba saboda uzuri na rasuwa da ya same shi. An musu rasuwa, ya je ta'aziyya. Allah ya ji kan mamatan, ya gafarta musu da mu baki ɗaya. Wannan muhadara muhadara ce da za mu yi ta da wata aya a cikin Alƙur'ani, wadda wannan aya malamai suke kiranta da ayatul huquqil ashara, aya mai bayani akan haƙoƙi guda 10, wanda wannan aya kusan in ce a wannan zamanin da muke fama muke rayuwa a halin yanzu, muna buƙatar koyaushe a rinka tuna muna wa'annan abubuwan da ayat ta ƙunsa, domin irin kwamacalar da ta yawa a wannan ƙasa, abubuwa dagulewa suke yi, ba a san ma matararsu ba. Sai dai mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya da ƙasanmu, ya amintar da mu. Allah ka shiryar da shugabanninmu, ka aza su ga abin da kake so kuma kake yarda da shi. Aya tana cikin Suratul Nisa'i, aya ce ta 36. Wannan aya Allah maɗaukakin sarki ya fara zancensa da cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah maɗaukakin sarki ya fara da wannan aya yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bautata wa Allah, ku kadaita Allah da ibada, kada ku kuskura ku yi tarayya da Allah a cikin ibada. Duk abin da ibada ne sunan shi, ba a wa kowa sai Allah, ba a bauta ma kowa sai Allah, ba a tsoron kowa yadda ake tsoron Allah, ba a son kowa yadda ake son Allah. Duk wanda za ka so, to ka so Allah fiye da shi, domin shirka tana iya shiga ta ko'ina. Allah muke roƙo ya kare mu. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku kaɗaita Allah da bauta, kada ku kuskura ku yi shirka da shi. Shirka daga cikin abin da ke tarwatsa al'umma kenan. Shirka tana daga cikin sababi na farko da ke lalata al'umma, ya tarwatsa zaman lafiya, ya kawo cikas a cikin lamuran tattalin arziki, ya kawo cikas a zamantakewa, ya kawo barazana abin da ya shafi aminci da tsaro, ko ina ya dagule. Yana daga cikin babban matsalar da ta tarwatsa Najeriya shine rashin tauhidi. Da zaran al'umma babu tauhidi, to wannan al'umma za ta zauna kara zube. Ka yi tunani ya muke zaune a halin yanzu. Musulmai a Najeriya ba su da shugaba guda wanda ya faɗi da ya faɗi an yarda, babu mai inkari. Ko akwai shi? Babu. Wani da sarkin musulmi ya faɗi ran nan ma zai kwanta da zagi ya ce ba za mu yi ba, ko ba haka ba ne?
Yana daga cikin sababin da ke sa al'umma ta tarwace idan babu tauhidi. Idan muka koma tarihin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu damar kafa daula ne sanadiyar tauhidi. Duk al'ummar da babu tauhidi bai tsayo a cikinta ba, wannan al'umma ba za ta kahu ba. Shi yasa ana ta kiran haɗin kai, haɗin kai, sai dai kaga an zo an ce an yi haɗin kai, daga ƙarshe ka gano haɗin baki ne aka yi. Haɗin kai ba zai tabbata ba sai na yadda, ka yadda, mun yadda, sun yadda, kowa da kowa ya yadda cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da zaran babu shirka, babu al'amarin shirka cikin al'umma, to za a samu nasara. Amma shirka yanzu ana yi ko ba a yi? Babban matsalar shine da zaran shirka ta shigo ga al'umma, to al'umma tana gab da tarwacewa. Wannan zaman lafiya da ake ta faman ya dawo, a samu zaman lafiya, a samu ya zauna ya ɗore. Zaman lafiya yana zamnuwa ne a zauna lafiya matukar ana kaɗaita Allah da ibada. Amma matukar ana shirka, ba za a samu zaman lafiya ba. Shi yasa zaman lafiya a Najeriya sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi. Amma sababin da duk ake bi a samu zaman lafiya an yi nesa da shi. Domin Allah cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka kaɗaita Allah da ibada, ba su garwaya imanin su da zalunci ba, shine shirka. Babu tsafi, babu zuwa gidan boka, babu tsafi don a ci zaɓe, babu tsafi don a samu mukami, babu tsafi don kasuwanci ya ƙara, babu tsafi don a samu farin jini, babu tsafi domin a samu biyan wata bukata. Ya zama na mafi yawan mutane ba sa tsafi, ba sa shirka. To Allah ya ce waɗanda suka kasance sun yi imani da Allah, ba su garwaye imanin su da babban zalunci ba, shine shirka. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, su ne adda aminci. To yanzu kaga akwai matsala ko babu? Domin aminci yana tabbatuwa ne idan ana kaɗaita Allah da ibada. Amma da zaran shirka ta zo, za ta ruguza al'umma ne. Kuma babban matsalar shine zamana shugabannin su suke shirka. Da zaran shugabanni su suka lalace, to waɗanda za su fi lalacewa su ne waɗanda ake shugabanta. Domin wanda ya kamata, wanda adda authority, wanda adda fawa, wanda ke iya sa a yi, shi bai yi ba kuma bai sa a yi ba, za a yi gyaran? Ba za a yi gyaran ba. Shi yasa yanzu babban matsalan ma shine waɗanda adda damar su gyara, to hankalinsu ba ga gyaran yake ba, hankalinsu yana ga ci gaban karan kansu, ba ga hankalinsu yana ga abin da ya shafi al'umma su samu nasara ba. Allah ka shiryar da shugabanninmu baki ɗaya. Don haka wannan na daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya idan aka nisanci shirka. Amma wallahi matukar ana shirka, ana zubar da jinin al'umma, ana tsafi. A tarihin Alkur'ani, tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshen Alkur'ani, akwai saɓon da wannan al'umma take yi wanda Allah bai ba mu labari wata al'umma da ta shuɗe tana aikatawa ba. Ba a samu labari a cikin Alkur'ani al'ummar da ke kashe mutane su rinka yanka naman su su ci, su sha jinin su ba sai wannan al'umma. Wannan al'umma ɗai ta kasance duk bala'in da al'umma na gaba da suka aikata, yanzu wannan al'umma ta kasance gaba ɗaya tana aikatawa. Allah ka kawo mana sauƙi, ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya. Don haka zaman lafiya yana samuwa ne idan aka nisanci shirka. Mata su daina zuwa gidan bokaye don a mallaki miji, kaga wata fitina na nan. Ko me yasa ana samun shirka tana yaduwa? Ka'ida guda ce, shine rashin ilimi, rashin tauhidi, rashin karatu ne. Da zaran ɗan adam ya zauna bai da ilimi, bai san Allah ba, bai san haƙƙin Allah ba, bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bai san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to komai yana iya yi. Yana daga cikin sababin da ya kawo wannan ta'addancin yayi yawa. An ba al'umma cikin zalunci, an bar su cikin jahilci. Mutum ya tashi bai san Allah ba, bai san haƙƙin Allah ba, bai san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To me kake tunani ya san haƙƙin kansa, balle ya san haƙƙin ɗan uwansa, balle ya san haƙƙin zubar da jini? An ban mutum cikin daji, bai iya karatun Ƙur'ani ba, wani ma bai ma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yaye yake a yanzu, a halin yanzu bai ma san an turo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Me ya jawo wannan matsalar? Shine saboda su shugabannin ba su yi adalcin da Allah ya dora musu su yi ba. Menene adalcin da shugabanni za su yi? Shine wajibi ne su ilmantar da al'umma ilimin addini. Amma da zaran aka ba al'umma cikin jahilci, to duk bala'in duniya za su iya yi. Yanzu idan mutum ya san haƙƙin Allah, ya san hukuncin wanda duk ya kashe mutum, tsakaninku da Allah zai je ya ɗauki makami ya rinka ta'addanci a cikin al'umma?
Ba zai yi ba. Me ya jawo? Sanadiyyar an bar shi dama cikin an bar shi cikin jahilci, bai san ma inda ya dosa ba. Don haka wannan na daga cikin abun da ya kawo muna matsala a wannan ƙasar tamu. Shirka, tsafi ya yi yawa da zalunci da kuma barin mutane cikin jahilci. Allah ka shiryar da muka kare mu ga dukkan nau'uka na shirka. Allah ya ce a wannan aya, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Ku kadaita Allah, kada ku haɗa shi da kowa a cikin ibada. Allah maɗaukakin sarki babu abun da ya tsana kamar ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wani Allah. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka ita ce babban zalunci. Wallahi duk cikin waɗannan haƙoƙin guda 10 da za mu kawo, sai Allah ya fara faɗin haƙƙinsa, domin duk haƙoƙin guda tara da suka rage da sauran da ba a ambata ba a wannan aya, idan ɗan adam duk ya cika su, amma sai ya zamana ya samu matsala ga wannan na farkon, gaba ɗaya wa'ancan ba za su amfane shi ba. Gaba ɗaya wa'ancan ba za su amfane shi ba. Wallahi da sallarka da wa'azinka da da'awarka da kiranka zuwa ga Allah da nafilfilinka da hajjinka da umrarka da sadakarka da kyautarka da sada zumunci, duk ba za su amfane ka ba idan ya zamana babu tauhidi. Tauhidi shine asas, shine foundation na karɓar duk aikin da za ka yi. Tauhidi shine zai sa ka tsira a gaban Allah. Tauhidi shine ke sa ɗan adam ya samu nasara duniya, ya samu nasara a lahira. Allah ka kashe mu muna masu tauhidi na gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku kadaita Allah da bauta, kada ku kuskura ku haɗa Allah da kowa a cikin ibada. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Haƙƙi na biyu kuma bancin haƙƙin Allah shine haƙƙin iyaye guda biyu, wayanda su ne sanadin ka zo duniya. Su suka haife ka, su suka ɗauki ɗawainiyarka, su suka sha wahala har ka girma, har ka zama babba, ka zan abin da ka zan. Don haka Allah ya ce a kyautata musu. Babu abin da ke saurin gaggauto ma ɗan adam da uquba da azaba, ya lalace, ya ji al'amari ne babu nasara a ciki, kamar saba ma iyaye. Wallahi duk mai saba ma iyaye a wannan rayuwar, wallahi ba zai samu nasara ba. Da zaran kaga al'amuranka sun dagule, karatunka bai ja, kasuwancinka ya dagule, kana makaranta a university kana ganin kana ta samun carry over, kana ta samun matsala a rayuwa, da ka kulla nan ta warware, to ka bincika tsakaninka da iyayenka. Da zaran akwai matsala tsakaninka da iyayenka, to wallahi za ka samu matsala, za ka sha baƙar wahala a rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari wa'annan iyaye sun tausaya maka radda kana ƙarami, sun girmama ka, sun mutunta ka, suna cikin farin ciki, su hana kansu farin ciki saboda kai kai farin ciki. Amma yanzu ku duba ku ga da matasa ire-irenmu ba su ɗauki iyaye da daraja ba. Wallahi babu yadda za a yi rayuwarka ta yi nasara, ka samu rayuwa mai albarka a rayuwa, matuƙar baka ɗauki iyayenka da daraja ba. Allah maɗaukakin sarki sau bakwai a cikin Alƙur'ani yana magana a kyautata ma iyaye, a girmama iyaye. Ko so ɗaya Allah ya faɗa ya isa mu yi ko bai isa ba? Amma sau bakwai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa a girmama iyayen nan, a mutunta su, a kyautata musu. Wallahi baka da masoya na haƙiƙa kamar iyayenka. Mahaifinka zai iya hana kanshi jin daɗi domin kai ka ji daɗi. Mahaifiyarka ita ba a ma batu, ba za ka yi kwana ba sai ta yi, ba za ta samu natsuwa ba sai idan kai kana cikin natsuwa. Mahaifiyarka kaɗai ta kai idan baka yi bacci ba har sahe ba za ta yi bacci ba. Amma ku duba ku ga da iyayen suke shan wahala a halin yanzu. Ga 'ya'ya Allah ya ba su da manyan mukamai, da manyan kasuwanci manya-manya, da manyan karatu, Allah ya ba su ni'ima daban-daban, amma ka je ka ga inda iyayensu suke bacci. Ko wanda in ka ga inda mahaifiya ce take bacci, aka ce ma mahaifiyar shi ce, wallahi sai ka yi hawaye, domin ko tunkiya bai kamata a ce tana kwana a wannan wurin ba, kuma yana da hali. Kaga ya gina ma kanshi gidaje na alfarma, amma iyayensa suna can wani gida kamar kurkuku. Allah ka gafarta muna, ka shiryar da mu. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni musamman gare mu matasa, iyayen da Allah maɗaukakin sarki ya bamu, mu girmama su. Haƙƙin iyaye a kanka matuƙar kana da rai yana nan. Iyayenka ko ba su da rai suna da haƙƙi a kanka. Iyayenka ko sun yi wafati sun koma ma Allah suna da haƙƙi a kanka. Wani ya zo ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, menene haƙƙin ɗayanmu ga iyayensa ko da bayan sun mutu? Manzon Allah ya ce, as-salatu alaihima. Ma'ana as-salatu alaihima ai addu'a alaihima, ka yi musu addu'a. Wajibi na ko iyayenka ba su da rai, haƙƙin su ne a kanka ka yi musu addu'a.
Amma yanzu ga iyayen nan da rai, wayanda suka rasu kuma ana cikin sharholiya, an ma manta da su. Su suna maraba da mu lokacin da muna da rauni, mu yanzu mun girma, su kuma sun yi rauni, muna Allah Allah dai mu rabu da su. Kowa abin da Allah ya raba ka da uwayen nan, Allah ya raba ka da tsohin nan laya, kowa fatan shi kai ma iyayen nashi su mutu. Allah ka shirya muka gafarta muna. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni a girmama iyaye, a kyautata musu, a mutunta su, a yi musu duk abin da ya kamata na rayuwa, gwargwadon buƙata, gwargwadon hali. Allah ya faɗi haka, ya faɗi a girmama ma iyaye, a girmama su, a mutunta su, a kyautata musu sau bakwai a cikin Alkur'ani. Ta farko tana cikin Suratul Baqara, aya ta 83. Allah ya ce: "Wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan." Allah ya ce a kadaita Allah da bauta, iyaye su kuma a kyautata musu. Aya ta biyu ita ce wannan da muke karantawa, aya ta 36 a cikin Suratul Nisa'i: "Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Aya ta uku tana cikin Suratul An'ami: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Aya ta 151 a cikin Suratul An'ami. A kadaita Allah da bauta, su kuma iyaye a kyautata musu. Allah ka ba mu ikon kyautata ma iyaye. Aya ta huɗu tana cikin Suratul Isra. Allah ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Allah ya ce: "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." Allah ya ce: "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah ka ba mu ikon yi. Aya ta biyar tana cikin Suratul Ankabuti: "Wa wasainal insana biwalidayhi husna." Allah ya yi umarni, ya yi wasiya ga ɗan adam ya kyautata zuwa ga iyayensa. Aya ta shida tana cikin Suratul Luqman: "Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin." Kaga wannan duk yana nuna muna falala da girma na yawa na iyayenmu. Aya ta ƙarshe tana cikin Suratul Ankabut: "Wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni a cikin wannan aya, ya kawo haƙƙi na biyu, shine bayan kaɗaita Allah da bauta, shine a kyautata ma iyaye. Allah ka ba mu ikon kyautata musu gwargwadon ikonmu. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa bil walidaini ihsanan", iyaye a kyautata musu. Allah ya ce: "Wa bidhil qurba", ta haka nan ma 'yan uwanka na jini, sannan su ma sai ka kyautata musu. Haƙƙi na uku kenan, ka kyautata ma 'yan uwanka na jini. Dukiya idan Allah ya baka ita, idan Allah ya baka ita, ka fidda haƙƙin Allah, ka taimaki addini, babu waɗanda suka fi cancanta da wannan dukiyar ka taimaka musu kamar 'yan uwanka na jini, li'abbanka ko li'ummanka ko shaƙiƙanka, ko waɗanda kuke uwa ɗaya, ko waɗanda kuke uba ɗaya, ko waɗanda kuke uwa guda uba guda, su suka fi haƙƙi ka taimaka musu fiye da kowa a rayuwa. Amma mafi yawa yanzu waɗanda suka fi amfanuwa da dukiyar masu dukiya ba 'yan uwansu ba ne na jini. Ƙarya ne. Mafi yawan abin da ke faruwa, sai ka ga mutum Allah ya bashi da wadata, amma ga 'yan uwan shi cikin matsala, ga 'yan uwan shi cikin takaici, ga yayan shi can yana haya, bai da halin biyan haya, yana da halin da zai sai mai gida, ya kasa. Ga ɗan uwan shi can, ƙanin shi, ya ƙara yar karatu, yana da NCE ko digiri, yana da halin da zai yin tsaye a samo mai aiki, amma ya kiya. Yana da hanyar da zai iya taimakon 'yan uwansa na jini, amma ya kiya. Duk dukiyar da ka samu, babu wanda ya fi cancanta ka taimaka mishi wallahi kamar ɗan uwanka na jini. Domin Allah cewa ya laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. 'Yan uwanka na jini su suka fi cancanta ka taimaka musu da dukiyar ka fiye da kowa a rayuwa. Ma yanzu ga 'yan uwan nan, babu abun da a tsakanin 'yan uwa yanzu in ba gaba ba da rigima. Mafi yawa sai ka ga wa da ƙane ba a shiri, wa ƙane na gurin ma ya za a yi ma wan dushi halaka, saboda ya rasa yadda zai yi da shi, ya kasa taimaka mai. Allah ka ba mu ikon taimaka ma 'yan uwanmu. Amma wallahi duk wanda ka taimaka baka taimaki 'yan uwanka ba, to wallahi ka shirya tambayar da zaka ansawa a gaban Allah, ka shirya ansar da zaka ba Allah. Domin Allah yana raba arziki kowa. Yana da wahala ka ga gidan da Allah bai kawo wanda zai taimaka musu ba, yana da wahala.
Yana da wahala ka ga unguwa Allah bai kawo masu wadata a unguwa ba. Allah raba arziki yake yi. Allah bai yi alƙawalin sai ya azurta kowa ba, amma sai ya rarraba. Sai ka ga an to minannata, ga masu kuɗi wani, ga sunan, ga sunan. To yanzu sharrin da sun kai, in ji Mallam Haruna, sai su samu wata unguwa wadda ake kira Samaro, sai sun ka tara kansu gaba ɗaya duk masu kuɗi na, babu talakan da zai tashi da sahe ya ce ma gashi don Allah ina da buƙata, ban yi cefane gidana ba, saboda ɗaya suwa talakawa sharri. To Allah shi ƙara wadatar. Don haka wannan yana daga ciki. Zaka ga Allah ya raba arziki kowane gida, wanga babban ɗan Allah ya ba, wanga ƙarami, wanga ɗan kasuwa, wanga, domin ka taimaka musu Allah ya baka. Wani ya zo ya kawo complain ɗan uwansa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗan uwana ci makwanci ne, kullum ni ka ɗaukar lalura ta. Sai manzon Allah ya ce ka sani ko sanadiyya ce Allah ke baka arzikin? Ka sani ko saboda taimakon da kake mai, abinda Allah ya baka na arziki kana taimaka mai, ka sani ko sanadiyar taimakon da kake mai shine sanadiyar ka samu arzikin? Babu wanda zaka taimako Allah ya sa ma dukiyarka albarka kamar ɗan uwanka na jini. Shi yasa Allah ya ce nan wa bidil qurba, da ƴan uwanka na jini su ma ka kyautata musu, wayanda kake iya tallafa ma gwargwadon halinka ka sani. Fattaqullaha mastata'tu, kowa ya san abin da yake iya yi. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Abu na gaba Allah ya ce wal yatama, haka nan marayu su ne waɗanda iyayensu suka rasu ba su balaga ba, suna ƙanana. Idan yaro ya balaga ko baban shi ya rasu ba maraya ba ne. Ƙanana waɗanda ba su balaga ba su ma a tallafa musu, a girmama su. Maraya bai cikin waɗanda aka ba zakka, bai ciki. Yana da rauni ko bai da rauni? Amma bai cikin waɗanda aka ba zakka. Menene dalili? Saboda ana iya samun marayan da ya yi kusan duk masu unguwar ga kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Shi ana iya ban mai gadon dukiya. To idan aka yi rashin sa'a marayan ya mutu, ba mahaifin shi ya mutu yana ƙarami, kuma ko ga dukiyar, to a taimaka mishi. Ta me za a taimaka mishi? A kula da dukiyar nan kan ta lalace. Ga marayu nan kullun ta'addanci dai, kullun kisan kai ake, kullun ka shiga gari bakunan huska ga sunan, almajirai sun yi yawa, mabarata sun yi yawa, kowa kowa ya baro daji an dawo birnin gaba ɗaya, kowa cikin buƙata yake. Allah ka kawo mana ɗauki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Manzon Allah ya ce ni da mai kula da maraya kamar haka muke a cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk mai taimaka ma marayu sai Allah ya riƙa iyalin shi ko bayan ran shi ne. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abu na gaba Allah ya ce wal masakin, haka nan da talakawa ga sunan ya ku bayi, buƙata ta musu yawa, cefane ya fi ƙarfinsu, ga yanan cikin wahala ake, talakawa marasa ƙarfi. Wa amma sa'ila fala tanhar. Idan mutum ya zo ya roƙe ka, ya nemi ka taimaka mishi, in baka da kakka ya tsawace shi, wane ya haƙuri ya tafi. Amma kai ya zo yana neman ka, dole ku tafi, duk kun dami mutane. A wa amma sa'ila fala tanhar. Ga yanan yanzu duk roƙo, kowa roƙo. Ka ga mutum ya hito cikin shadda da kammalalle, amma da ya duko ya yi ma magana, abinda zai faɗa ma baka iya faɗa mai wani shi. Ya tara iyali babu harka yi, ya tara iyali abubuwan da yake samu ba su isa shi, ga matsaloli sun yi yawa, kowa cikin tsadar rayuwa ƙara yawa take yi, kowa buƙatar agaji yake yi, tsananin rayuwa sai ƙaruwa yake yi. Gashi kuma shugabannin namu, to kadai in ce ba su da tausayi akan min. Allah ka shirya mu baki ɗaya. Don haka yana daga cikin babban matsala shine idan aka rasa masu tausaya ma al'umma, sai a zo a mace al'umma, ba a ɗauko musu hanyar da za su tallafa musu ba. Ga rayuwar ga tsada take yi yanzu, duk da duk abin da za ka sai yanzu ba sai an ce komai ba. Ga ta'addanci ya yi yawa, ba a bakka da abin da ma ya shafe ka ba na rayuwa, kuma ga matsalolin rayuwa sun yawa. Yanzu abin da ake kashewa ɗai daily basis, abin da ɗan adam ke kashewa a halin yanzu na kula da iyalin shi nawa ne? Kowa cikin buƙata yake. Allah ya ce to talakawa su ma a taimaka musu. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Allah ya ce wal jari dhil qurba. Ta sai kuma wanda shi ma za a kyautata ma na gaba shine na shidda, shine makwabcinka mafi kusa. Haƙƙin maƙwabtaka kenan. Yanzu rayuwar da ake mind your business kawai, kowa dai tashi ta ishe shi. Sai kaga makwabci ya ce wallahi shi dai marbi ne shi haɗu da makwabci ne yau wata 3, wata 3 bai haɗu da makwabci ne ba. Kaga shi haƙƙin makwabtaka yanzu ma an kada shi. Allah ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya. Don haka haƙƙin makwabtaka wajibi ne mu kula da shi.
Allah ya ce wal jari dhil qurba, haƙƙin makwabci wajibi ne shi ma ka kyautata masa. Akwai falala da yawa na kyautata ma makwabci, sannan wajibi ne, wasiya ce daga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa mi a kyautata ma makwabci. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar da Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda, suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Nana Aisha da Abdullahi dan Umar suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana min wasiya game da in kula da makwabcina har sai da ni yi zaton makwabci zai iya gadon makwabcinsa. Yanzu makwabci har ya kai matsayin makwabci a musulunci, har ya kai mala'ika Jibril yana nanata ma manzon Allah makwabci fa a kula da shi, haƙƙin makwabtaka fa a kula da shi, a kula da haƙƙin makwabta. To yanzu ya makwabtar take yanzu? Allah ka shiryar da mu. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Hadisi na biyu, hadisin Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu yake cewa ya Aba Dharr, idza tabakhta maraqatan fa aksir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya Aba Dharr, idan an ka dafa romuwa gidanka, to a yawaita ruwan wannan miyat, sai ka ɗan zazzagaya mu makwabtanka masu buƙata, a ɗan sassan musu, a ɗan 'yan makowa. Magana ta girma yanzu kan ko yanzu kan sai dai kaga yaro ya hito yana wasa da kaza, makwabci yana haɗe yawu, bai ma san me ka faruwa ba. Sai kaga gaba da ƙiyayya kullun shiga take tsakanin mawadata da talakawa saboda babu taimako. Don haka ka duba ka gani fa, 'yan romuwan nan ba a ce kowa sai ka ba, ko ba a ce dole sai ka kullum ba, amma kai ka san wanda ya kamata a ce kana iya taimaka ma. Ya zamana akwai timetable ɗin da kai na taimaka ma mabukata gwargwadon halinka. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sannan hadisi na gaba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai da manzon Allah ya kore mai imani sau uku, yace wallahi bai yi imani ba, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Hankalin sahabbai ya tashi. Ƙila man ya Rasulallah, ya manzon Allah, waye? Qala, sai manzon Allah ya ce alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqa, shine wanda makwabcinsa bai amince ma sharrinsa ba. Albawa'iq shine alghawa'il wa shurur, makwabcin da bai amince ma makwabcinsa ba, duk zai hita yana tunanin kai, wai in na dawo makwabcina ba zai cutar da iyalina ba. To wannan makwabcin wanda duk ya zama na makwabcinsa bai amince ma sharrinsa ba, manzon Allah ya ce bai da imani, ya kore mai kamalar imani. Kaga kula da haƙƙin makwabtaka wajibi ne. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, hadisin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda, yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Wata ruwaya aw liyasmut, duk ana samu aw liyasmut da sadun, aw liyaskut da sinun, duk ya tabbata. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to fala yu'dhi jarahu, kada ya cutata ma makwabcinsa, kada ya cutata ma makwabcinsa. Za mu ji abubuwan da ya kamata mu kiyaye haƙƙin makwabtaka. Manzon Allah ya ce wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya girmama baƙonsa. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko ya yi ko ya ja bakinsa ya shiru. Tsadar rayuwa ta yawa, kakka zauna baka da aiki sai zagin shugabawa ne, ai su 'yan siyasa ne, sai ka tara makanka zunubin da 'yan an ka auna ya yi abin da sun kai ma. Talakawa in sun ka zauna ba su da aiki sai zagin shugabanni. Masu kuɗi in sun ka tashi ba su da waɗanda suke abin ga shi yana can yana harkoki ne, ba kama isa ya tsaya ya kula da kai ba. Abu Huraira radiyallahu anhu sahabi ne babba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa ruwaito hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan talakka ne, talakka ne, ba a taɓa ruwaitowa ko so guda ya zage wani mai kuɗi ba. Amma yanzu talaka da an zauna majalisa, kawai masu kuɗin gado 'yan siyasa, Allah ka tsine musu albarka, sai ka tara ma kanka bala'in da baka iya sauke shi a ranar tashin alkiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wonin sahabbai, yace atadaruna manil muflis, ko kun san wane ne matsiyaci?
Talaka taɓaɓɓe. Sai sahabbai suka ce wanda bai da ko ɗari, bai da kayan sayarwa kuma bai da ko sisi. Al-muflis min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi hasanatin. Wanda an matsiyaci matalauci cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama da kyawawan ayyuka. Ga sallah, ya riƙe salloli cikin jam'i, Allah ya karɓa, ya bashi lada. Ga sallar subahin lahiya lau, az-zuhr lafiya kalau, la'asar, magriba, isha lafiya kalau, ga sallar nafila, ga azumin farilla da na nafila, ga ladar sada zumunci, ga ladar kyautata ma makwabta, ga ladar kaza, duk ya tara, Allah ya bashi lada. Amma inda zai samu matsala, wa qad shatama hadha wa safaka dama hadha, ya zagi wannan, ya soki wannan, ya zubar da jinin wannan, ya ci ma wani mutunci, sai a ta ɗoka. Manzon Allah ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Ka zagi shugaban ƙasa ba bisa haƙi ba, sai Allah ya ce to a taho ladan aikin ka da na karɓa, sai a ɗauko ladan nan sai a ba shugaban ƙasa, tunda ka zagaye ba bisa haƙi ba. Allah adalci yake, ko ba haka ba? Yadda in shugaban ya zalunce ka za a ƙwato ma haƙƙi a baka, shi ma idan ka zalunce shi za a ɗauko haƙƙi ne shi ma a miƙa ma. Kotun da babu ƙarya babu zalunci kenan. To ana cikin haka, ga ladar sallah, ga ladar azumi, sai a ɗauka ai ta ɗauko wagga lada a ba mai lada, a ɗauko wagga. Manzon Allah ya ce haka za a yi ta yi sai ladan nan gaba ɗaya ta ƙare, ana biyan bashin zaluncin da ya yi. Sallah, Allah ya karɓa. Kai yanzu waƙa sallah ma Allah ya karɓa in ba rabo ba? Allah ka amsan muna gaba ɗaya. To Allah ma ya karɓi ibada har ya bashi lada, amma ina ya samu matsala? Ya zauna bai da aiki sai tsegumi, bai da aiki sai gulma, bai da aiki sai zage-zage, bai da aiki sai cin mutunci. Sai a ɗauko lada duk wanda ya ci mutunci sai a bashi, sai a ɗauko lada wanda ya zaga a bashi. Manzon Allah ya ce haka za a yi amfani da lada ta a biya bashi. Manzon Allah ya ce idan aka ƙare biyan bashin, ladar ta wadatar, saura sai a ta yi mai hisabi. Idan ladar ta ƙare ba a ƙare biyan bashi ba, sai manzon Allah ce sai a ɗauko zunuban waɗanda ya ci mutuncinsu ko ya zuban yake da haƙƙinsu, sai a ɗauko zunubansu sai a maka mai. Ana cikin haka manzon Allah ya ce fa turiha lahu fa ukhidha bihi ila nari, sai a jefa shi wuta. Don Allah wannan ya kai hasara ko bai kai hasara ba? Sannan babban matsala shine wai kai ka ɗauka ba a zagin ka. Duk duniya babu wanda ba a zagi, babu gabiyan samna sahuhu wanda zai tsaya ma ya tunanin mi mutane ka faɗi a kaina. Ba ka iya controlling bakunan mutane game da kai, ko za ka iya? Abinda mutane za su faɗa game da kai, abinda suke ji game da kai za su faɗa. Ba ka iya controlling bakin ka hana musu faɗa. Don haka yi abin da ya dace, hita batunsu. Duk lokacin da za ka yi abu, yi abin da ya dace, ƙyale su, duk mai faɗa ya faɗa. In ka yi abin da ya dace, kai za ka samun natija. Amma duk duniya babu wanda zai zauna, ai da ka tsaya ma kana damu, ai ni ka a zage ni, babu wanda zai zama ba a zagin shi, ko ba ko akwai shi? Babu shi. Babu wanda zai zama kowa duk masoya ɗaya gare bai da makiya. Yana yiwa? Bai yiwa. Don haka sai an soke ka, sai an gaya ma ba, sai an ma ƙazafi, sai an ma sharri. Abun da ya dace shine kai abun da ya dace a lokacin da ya dace. Idan kai abun da ya dace lokacin da ya dace, to sai ka samu nasara. Amma tsaya tunanin mi mutane za su faɗa a kanka, to wannan kuma wauta ce, domin baka iya controlling bakunan mutane su faɗi abun da suke iya gani game da kai. Allah ka shirya muka ba mu ikon faɗa alkhairi ko mu kama bakinmu mu yi shiru. Abu na gaba, hadisi na gaba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi, ina da makwabta guda biyu, to cikin su wacce zan kyautata ma, wa zan kyautata ma daga ciki? Sai manzon Allah ya ce wadda tafi kusa gare ki. Wanda ya fi kusa gare ka, wanda daga gidanka sai nashi, to shi ya fi cancanta ka kyautata ma. Don haka duk wanda an wajibi ka kyautata ma, wanda ya fi kusa, to shi ya kamata ka fi kyautata ma. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kyautata ma maƙwabtanmu. Shi na nan Allah maɗaukakin sarki yake cewa wal jari dhil qurba wal jaril junubi. Don haka kyautata ma maƙwabci wajibi ne. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Muna nama maƙwabci haramun ne. Kuma mun ji hadisai, mun ji ayoyi da suke nuna falala da wajabcin kyautata ma maƙwabci. Don haka daga ciki Allah maɗaukakin sarki ya ce a kyautata ma maƙwabci, wal jari dhil qurba. Maƙwabci na farko shine wanda yake makusancinka, yana da haƙƙi guda uku gare ka. Gashi dai ɗan uwanka na jini, gashi maƙwabcinka, sannan gashi musulmi, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin ‘yan uwantaka. Shine jari zal qurba. Wal jaril junubi, sannan da maƙwabci na gehe. Wane ne? Shine wanda ba ɗan uwanka na jini ba, Amma musulmi ne ko makwabcinka ne, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin mai maƙwabtaka. Wasahibi bil jambi, sannan da abokinka na gehe. Wane ne sahibi bil jambi? Shi ma makwabcinka ne. Malamai suka ce abokinka na ofis, shi ma ka kyautata masa. Wasu malamai suka ce a'a, wanda mota ta haɗa ku wuri guda za ku ta wani gari, makwabcinka ne, shi ma ka kyautata masa. Wasu malamai suka ce a'a, matarka da a gida ita ce as-sahibu bil jambi, ita ma wajibi ne kai me ka kyautata mata, domin duk wanda a kusa gare ka yana buƙatar kai me ka kyautata masa. Allah ka ba mu ikon kyautata ma junanmu. Wa'annan ladubba na musulunci da muna aikata su, don Allah za mu zauna lafiya ko ba za mu zauna ba? To me yasa za a zauna lafiya? Amma me yasa? Saboda musuluncin bai da daula, musuluncin bai da shugabanci wanda ke sa dole a yi. Je Sudan ka gani. Sudan suna da tsari, duk ma'aikatan gwamnati da albashinka ya kai nisabi, za a ma cire ma zakka, ba ma sai ka sani ba. Direct daga banki kawai za a cire ma zakka direct. A hukuma ta kula da zakka da wakafi na Sudan, akwai masu aiki a wannan hukuma kusan mutum 30,000, aikinsu kawai kula da zakka. Idan ka samu mai aikin noma, suna hidda zakka ta hatsi, duk kayan noma da ake hidda zakka gare su suna yi. Sannan suna hidda duk abin da ya kamata a yi suwa, ta kuɗi ne, ta kayan gona ne, ta dukiya ce, ta duk suna yi. Yanzu idan manomi ya zo yana son a yi mai aikin gona, sai ya kira ɗan ƙwadago. To ɗan ƙwadagon ba zai yadda shi mai aikin noman nan ba, aikin gyaran gonan nan, sai ya ba shi receipt ɗin cewa ya hidda zakka, sannan zai zo ya yi mai aiki. Idan aka ɗauko kayan gona a Sudan, sai mota ma'aikata sun tare, sun tare, sun ce ina dalilin da ke nuna an hidda zakka. Idan an samu an hidda zakka, sun ba da receipt an hidda zakka, sannan a wuce. Idan babu wannan receipt ɗin, za a kama kayan, kuma za a kama mai gonan, za a je a rufe shi, ba za a yi belin shi ba sai an haɗa ma shugaban ƙasa. Sai shugaban ƙasa ya ba da umarni a zo a zauna a yi bayani, sannan a yi batun beli ne ya dawo. To yanzu kamin shugaban ƙasa ya ba da dama, zai yi kwana nawa gidan tsare? Kaga dole sai ya yi, dole sai ya ba da zakka. Don haka kowa ana fidda zakka, sai kaga ƙasar tana samun ci gaba, duk da akwai makircin masu makirci. Amma yanzu zakka sai wanda ya ga dama shi bayar. In ya ga dama ma, in ya zo zakka sai ya aje ta, sai ya tara abinda aka yi. In wani ya zo ya roƙai an yi mai haihuwa, sai ya ɗauko ya bashi. Masallaci za mu gyara, sai ya ɗauko ya bashi. A'a, zakka wannan haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin gyaran masallaci ba ne. Ka ɗauka ka ba talakawa. Allah ka shirya mu ko akwai sauran gyara da yawa ko. To Allah ya ce wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi. Sai Allah ya ce wa bin sabili. Haka nan ma dan hanya matafi, shi ma idan guzurinsa ya ƙare ya nemi a taimaka mishi, shi ma a taimaka mishi. To sai dai yanzu matsalolin sun yawa, ko ina yaudara ta shiga. Sai mutum ya zo ɗaure da hannu ya rantse muku da Allah da wa maku yake, an mishi aiki na na'ura, da ya bannan yana shiga kwana sai ya banyi. Sai ya je wani masallaci kuma sai ya sake ɗaure ƙafa, ya ce wallahi ya rantse da Allah yana neman agaji, ƙafa ce an kai mai aiki a Wamako, bai da kuɗin da za a kama likita, ya ce sai an kashe 100,000 kaza, a sake taimaka mai. Yana gangarawa ya gane ku sai ya kwanci. Haka nan ne shi yasa yanzu dudda da wanda ya cancanta ya zo a taimaka mai ba a taimaka mai, saboda yaudara ta shiga dudda da cikin bara. Wace irin al'umma muke rayuwa wai? Ina za mu tafi? Kuma babu gyara, ba a san ma ina na wai gyaran zai zo ba. Allah ka shirya muka, kawo mana gyara, ka kawo mana ɗauki. Amma dai wallahi ƙasar mu kan gyaruwarta sai Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka kuma ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce wa bin sabili, ɗan hanya matafi, shi ma me a kyautata masa, a taimaka masa. Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, da abin da hannayenku na dama suka mallaka. Da akwai bayi ko ku yangi, yanzu babu su. Wanda ke ma wanki, da wanda ke kula da yara, wanda ke ma aikace-aikacen gida, da wanda ke kula da 'ya'yanka da sauransu, wanda duk kake mu'amala da su, waɗanda ba 'yan uwanka ba, to su ma sai ka kyautata musu, ka zauna da su lafiya, ka mu'amalance su da mu'amala mai kyau, sai a zauna lafiya, a ji daɗinka, kuma a yi ma addu'a bayan baka nan. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Don haka daga cikin haƙƙin maƙwabtaka, daga cikin haƙƙin makwabci gare ka na farko shine kada ka yadda ka sadar da cuta zuwa ga makwabcinka. Duk yadda za a yi, kakka cutar da makwabcinka, domin manzon Allah sallallahu ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya kyautata ma makwabcinsa.
Don haka fala yu'dhi jarahu, wata ruwaya kuma kada ya cutar da makwabcinsa. Kada ka cutar da makwabcinka ta hanyar magana ko aiki ko wani abu, kar ka cutar da makwabcinka. Abu na gaba shine ka ciyar da makwabcinka gwargwadon hali. Idan an ka ɗan yi 'yan farfesun nan, sai a ɗan samu 'yan kula, sai a ɗan kai makwabci shi ma shi ɗan lasa, ko ba gaba sai ka ga 'yan soyayya, sai ya ji duk duniya babu wanda ya kaso irinka. Da zaran ya ji wani karakarab sai ya ce, "Alhaji, lahiya, mu taho." Amma ka yi wata baka taɓa taimako ne ba, ƙoƙarin ma shiga Allah shi kawo bala'i gidanka. Wallahi malam, saboda baka tausaya masa. Don haka wanda Allah ya ba wadata, Allah ya ba shi hanyoyin da zai samu lada ya tsire da yawa. Kamata ya duk cikin mu nan kowa yana da wani aiki da duk duniya wanda yake na ƙwarai, babu wanda ya sani daga shi sai Allah. Aikin da Allah yake so ya zama na kana da wani personal aiki wanda yanzu in an ka ce ka roƙi Allah da shi, kana tunanin aikin da kai don Allah kai shi, Allah zai iya biyan buƙatar da ake buƙata da shi. Allah ka ba mu ikon yi. Don haka abu na gaba shine ka ciyar da makwabcinka gwargwadon hali. Dan gumi nan kwano 2, kwano 3, a dan tausaya kwano 5, gwargwadon hali. Fattaqullaha mastata'tum, gwargwadon abin da ya samu, kowa ya san ƙarfin shi. Amma ka ban makwabcinka, ka san yana cikin buƙata, yana cikin tsanani, wahalci yake, kuma kana da halin da za ka taimaka masa, wallahi ba ƙaramin hasarar lada kai ba. Don haka Allah ka ba mu ikon yi. Don haka daga cikin haƙƙin maƙwabtaka shine ka ciyar da shi. Idan bai da hali, ka taimaka masa gwargwadon hali, abinda duk ya sawaka ka bashi. Abu na gaba shine ka so mashi alkhairi, iradatul khairi lahu, ka so ma makwabcinka alkhairi yadda kake so ma kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mai imani ba sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alkhairi. Yadda kake so ma kanka alkhairi, ƴaƴanka su zama mutanen kirki, su samu lafiya, su zama abin alfahari, su zama masu ilimi, ka so ma ɗan uwanka shi ma haka nan mana. Ka so ma makwabcinka shi ma, Allah ka shirya mai ƴaƴa ne, Allah ka shiryar da su, ka yi fatan alkhairi kamar yadda kake wa kanka. Ma yanzu makwabtaka yanzu kam, ha, Allah ka shirya mu. Abu na huɗu shine ka wa makwabcinka wa'azi. Ta magana ta girma ko? To ni ba malami ba, mai wa'azi. A'a, kai mai wa'azi daidai ilimin da Allah ya baka. Kaga abin da wani, ka ji tsoron Allah, ai kama kai mai wa'azi, haƙƙi ne a kanka. Idan ka ga ya ba daidai ba, kai mai wa'azi, ka mai nasiha. Allah ka ba mu ikon yi. Abu na gaba shine addu'a lahu bil hidaya, kai ma makwabcinka addu'a ta shiriya. Wataƙila makwabcinka ba musulmi ba ne, ko kuma makwabcinka yana sabon Allah, sai kai mai addu'a, ba ta annuti za ka mai ba, sai ka tai mai addu'a bayan rai ne, Allah ka shirya makwabcina. Akwai wani makwabci da mallam ya fana ke ba mu labari. Makwabcin yana da makwabci, makwabcin shi ba musulmi ba ne. Sai ya zama na shi wannan wanda ba musulmin ba yana cutar da wanga musulmin. Ruwan kwatami, ruwan ƙazanta ake turuwa ta gidan shi. Shi ko wannan makwabcin musulmi sai ya zo ya tara wata roba, idan dattin ya taru sai ya kwasa ya kai. Bai taba magana ba. Sai da yana rashin lafiya ta barin duniya, sai ya ce a kira mai makwabci ne. Sai da ƙazantar ta taru, ta taru, ta taru, sai ya ce a kira mai makwabcin nan da ba musulmi ba. Sai aka kira shi, aka kira ɗiya ne da sauransu, aka zauna. Ya ce abin da ya sa zan faɗi, ina ganin yana da wahala in tashi, amma da ina da lafiya da ba zan faɗi ba. Shekara kaza kun gani, aka je aka duba ma shi makwabcin wanda ba musulmi ba, ya gani, ya ga irin ƙazantar da awurin nan, shi kai ne sai da ya roye huska. Ya ce na yi ta haƙuri, na yi ne kuma don Allah. Ya ce kaga abin da kake min a gidanka. Sai makwabcin kawai ya fashe da kuka. Ya ce wannan ana iya samun shi cikin mutane, wani irin addini yake yi wannan? A ce ai musulmi ne. Ya ce wallahi to daga wannan ya zama sanadiyar da zai zama musulmi. Da sanadiyar haka wannan makwabcin da ba musulmi ya karɓi kalmar musulunci, saboda haƙurin cutarwar da wanda ba musulmi ba yake mai. Amma yanzu sai ka ga wa da ƙani shinge ɗaya raba su, amma kullum hitina ake, kullum hitina ake. Makwabci da makwabci kowa babu mai fatan wani ya samu alkhairi. Wai ina za mu wannan ƙasar? Allah ka shirya mu. Abu na gaba shine ka farawa makwabcinka sallama in ka haɗu da shi, assalamu alaikum, sai a gaisa. Abu na gaba shine ka rinka tambaya hali, wani kwana biyu. Manzon Allah sallallahu yana daga cikin ɗabi'arsa, majalisa ta yana kula da kowa. Idan ya kwan biyu bai ga wani ba, sai ya tambaya wai ina wani, sai manzon Allah ya sa a tambayo. To yanzu makwabcin ya shekara bai ga makwabci ne ba, ko damuwa bai yi.
To yana daga cikin haƙƙin makwabci a kanka shine ka rinka tambayar hali ne. Wani, kwana biyu ban ganka ba, me ya faru ne? Wallahi iyali na abbasu da lafiya, wallahi yara abbasu da lafiya, wallahi kaza. Sai ka ji halinsa. In kana haka yana haka, soyayya za ta karu tsakanin ku, aminci zai karu, kuma za ku samu lada, ku samu aljanna. Allah ka ba mu ikon aikata. Abu na gaba shine ka taimaka masa inda buƙata ta tashi. An mai haihuwa kuma ka san alhamdulillah ya ku bayi na irin mu, sai ka dan taimaka mai da ɗan rago nan. In babu halin rago, da yar 10,000 nan sai a taimaka gwargwadon hali, gwargwadon buƙata. Wannan zai taimaka zaman ku ya zama ka samu lada, ka amfanu da shi. Shi yasa ko da yaushe abin da nake faɗa, duk wanda za ka mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi, ka yi amfani da shi ka samu aljanna, ka yi amfani da shi ka samu lada, ka yi amfani da shi shi ya zama ma source na samun lada. Ma'ana ta hanyar mai? Ta hanyar kyautata masa. Allah ka ba mu ikon kyautata ma juna. Abu na gaba haƙƙin makwabci shine ka zama kana tausaya wa 'ya'yansa, sannan kana shiryar da 'ya'yansa zuwa ga alkhairi. Yadda kake son 'ya'yanka su san mutanen kirki, ya zama na kai ma kana buƙatan makwabcinka su ma 'ya'ya ne, kana tausaya musu kamar yadda kake tausaya ma 'ya'yanka. Ka tausaya ma 'ya'yanka, ka tausaya ma 'ya'yan makwabcinka, kuma ka shiryar da su zuwa ga alkhairi. Da iyayenmu da muna ƙanana, sai mutum ya biyo hanya ɗaya gaba ka daidai shi zane ka, in baba ya zo ka faɗa mai sai a ƙara ma. Da islamiyya idan ka je kai laifi aka baka kashi, ko kuskure ba kai ka zo gida ka ce ka laifi islamiyya an baka kashi, ko ba haka bane? Amma yanzu sai ka ga uwar yaro tana Abuja, sai ta kira kawai makaranta, ta kira headmaster ko ta kira principal, an ce an daki wani, to mu ba mu kawo yaron mu dan a dake shi ba. A Allah ka shirya mu. Yaro aka kawo makaranta, ba ma daki ne aka yi ba, bata ma je da aka yi ba, kawai an ce an kawo yaro, ai mai kaza, an mai kaza, sai ta hau bala'i. Allah ka shirya mu. Mu da an malaman ƙananan yara mun san abin da annan. Don yanzu da ka bugi yaro, ga akwai makarantar da da ka bugi yaro offer ka terminated, an yi terminated din offer ka. Yaro ba a kai shi don abu ba, bai cikin education, bai cikin tsari na tarbiyya a bugi yaro. Wannan abu ne mai kyau, bai cikin tsari, amma akwai bugun na tarbiyya ne. Ba laifi ba ne a wa yaro domin a gane mi, a shiryar da shi ga abin da yake shine mafi alkhairi. To yanzu makwabci, akwai makwabcin da nisan ya zo ya yi idanu jawur wai saboda wai kane ne ya bugi ɗanai. Kai wallahi ban yadda ka sake bugun ɗana ba, ban haihi jaki ba. Kuma wai dalili wai mata ta zugo shi. To wallahi ni ban yadda, ka je ka faɗa mawa ne, ɗa ƙane ne fa. La haula wala quwwata. Allah ka shiryar da uwayen mu mata. Amma dai suna daga cikin wanda ke kulla hitina tsakanin yan uwa da makwabta, ai ta hitina. Allah ka gafarta muna gaba ɗaya, ka shirya maza, ka shirya mata. Don haka ya zama haƙƙi ne ga makwabcinka ka tausaya ma 'ya'yansa kamar yadda kake tausayin naka, ka shiryar da 'ya'yan makwabcinka ga alkhairi kamar yadda kake shiryar da naka zuwa ga alkhairi. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Abu na gaba shine kakka cutar da makwabcinka ta hanyar zubo mai ruwan ƙazanta su zo gida ne, ko hanyar da yake bi, ko wani abu mai kama da haka. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Abu na gaba shine ka kyautata ma makwabcinka gwargwadon abin da ya samu na dukiya da abin da ya fi abin da ba na dukiya ba. Abu na gaba shine ka rinka gabatar da kyauta zuwa ga makwabcinka. A dan samu 'yan lokuta haka kawai, wata ranar Juma'a sai ka dan samu wata 'yar kyauta sai ka miƙa mai, ko kuma ga Ramadan sai ka dan samu wasu 'yan dan provision, an yi kayan nan da aka yi, sai a dan yi mai kyauta. Saboda kyauta tana jawo soyayya ko? Jubbilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An ɗabi'antar da zuciya, rayuwar ɗan adam da son duk wanda ke kyautata ma. Duk wanda ke kyautata ma, kowane iri na, zaka ji kana son shi. Amma duk wanda bai kyautata ma, zaka ji kana ƙiyayya shi. To ita kyauta tana kawo soyayya kuma tana nisantar da gaba. Shi yasa manzon Allah ya ce tahadu tahabu, ku yi kyauta ku samu soyayyar juna. Idan kana kyautata ma makwabcinka, zata su wannan kyautar za ta jawo soyayya da ƙauna da fatan alkhairi da zaman lafiya, kuma za ta gusar da ƙiyayya. Allah ka kare mu da ƙiyayya da juna. Haƙƙi na makwabci, idan bai da lafiya ka gaida shi, ka je ka gaida shi. Haƙƙi na makwabci na gaba shine idan ya samu farin ciki ka taya shi murna. Ya samu matsayi, ya samu babban mukami, ya samu kwamishina, ko ya samu gwamna, ko ya samu head of service, ko ya samu kaza, ya dai samu nasara, ya samu ci gaba, an mai haihuwa, ya samu nasara, sai ka taya shi murna. Idan yana cikin damuwa ma kuma ka taya shi. Sannan ka yi mai ta'aziyya idan ya samu wata jarabawa. Kila an samu rasuwa, raguwar ɗa ko uwa ko ƴan uwa ko rashin lafiya ko wani abu dai mai kama da haka, haƙƙi ne gare ka. Haƙƙi na gaba na makwabci, idan za ka na makaranta ka ja shi ku tai tare.
In za kana makaranta Allah a koyo ma ahadari, sai ka kwankwasa mai, to wane zan tai makaranta, ban sani ba ko kana da lokaci mu tahi, sai ka wuce ɗai. To wallahi yanzu dai sai ɗan kama kami ko gobe ka rinka yi. To in bai zuwa kamin ka zo ya laɓe, kai ka saukar da haƙƙinka, ko ba haka ba? Haƙƙi na gaba, in za kana masallaci ka kwankwasa mai. Kuskure na ka ban mai makwabcinka bai zuwa masallaci, musamman sallar subahin, haƙƙi na akan ka ka kwankwasa mai, ya ji gwangwangwan, ko bai hito ba tahiyar kaɗai. Wallahi sai ya hito da complain, wallahi ni jin nake ana kwankwasa min. Ba sai ka ce kai na ba, sai to wallahi ai kaga lokacin sallah na, kila wanda ya kwankwasa ma son ya kai ka hito ku tai sallah, shi yasa ya kwankwasa ma, sai ka wuce. Allah ka ba mu ikon aikatawa. To wayan ga haƙoƙan kaga in muna yi duk za mu samu lada kuma za mu abin ga. Abu na gaba shine ka shiryar da makwabcinka ga abin da shine maslaha ga rayuwar shi kuma ga addinin shi. Idan ka ga makwabcinka ya kinkimo abin da zai hin ƙarhi nai, to sai ka ɗan tsaya ka natsar da shi. Gashi matsaccen gida, albashi ne bai kai 40,000 ba, kuma yana batun ƙara aure. Sai ka ɗan zaunar da shi, wane a ɗan tsaura, a ɗan bari har a ɗan samu 'yan wadata. Ba laifi ba ne a ƙara aure, ya halatta, amma dai a bari sai an ɗan wadata, ko ba haka ba ne? Amma in ka jawo rigima da ta yi ƙarhin ka, ƙarshe da ɗiyan da kai da ufar ɗalibu wal maɗalubu za a yi. Ka san yanzu shi Bahaushe da ya samu kuɗi ƙarin aure a gaba ne. To Allah ka kawo kuɗin da za a ƙara kuma yalwaci ba tare da an abin gaba. Abu na gaba shine ka yi hankuri idan makwabcinka ya ma ba daidai ba. Ita rayuwa babu wanda zai zama babu jarabawa, ko babu wanda zai zama kullum cikin farin ciki yake, babu wanda zai zama kullum bata mai rai akai, babu. Samaniyatun labudda an tajri alal fata wa labudda an tajri alayka samaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma saqamun wa afiya. Wataran kana cikin farin ciki, wataran kana cikin damuwa, wataran kana da, wataran baka da, wataran kana cikin kunci, wataran kana cikin yalwa, wataran kana da lafiya, wataran me baka da lafiya. Kowane mu haka yake rayuwa, ko ba haka ba? Don haka sai an yi haƙuri. Ita rayuwa sai an ɓata mare shi, ɓacin rai dole sai an mashi. Yadda ka san in ka waye gari sai ka ji yunwa, to haka nan ne. Maganin jin yunwa ka samu abinci ka ci. To maganin zama da mutane shine haƙuri. Sai an yi ma ba daidai ba, sai an yi ma da gangan, sai an ma bisa kuskure. Maganin zama shine ka yi haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Abu na gaba, haƙƙin makwabci akan ka shine kakkaje kana bibiye al'aurarsa. Akwai makwabcin da kullun jira ya kai ya gani. Akwai makwabcin da nisan suna gasa ake yi. In yanzu wanga ya zo ya henti, to shi ma yanzu sai ya ƙirƙiro hentin da ya hina wanga. Wai gasa aka ta ƙere-ƙeren gida, duk abin da wanga ya yi sai wanga ya ce sai ya yi. Allah ka shirya mu. Abu na gaba, kakka cuta ma makwabci, kakka kukunta shi ta hanyar ka yi gina sama, ka takura shi ya koma can ƙasa, ya zama na bai da inda ya kaɗan samun iska, ko ka tauye shi, ko kuma ka matse hanyar da ya bi. Haƙƙi ne akan makwabci kai yayi wannan. Allah ka ba mu ikon yi. Abu na ƙarshe shine ka girmama makwabcinka, ka mutunta shi, ka zauna da shi da lafiya ƙalau, ka taimaka masa, ka ji tausayinsa, kuma kakka hana shi ya ɗan jingina gina ta inda buƙata ta kama. Amma a ɗauki matakin da ya dace a ɗauka, ko saboda haɗa ginan nan kaga ana samun fitina, tunda yau ana raye, gobe kuma ba dole na a san me zai faruwa ba. Don haka a ɗauki matakin da ya dace sannan a ɗora. Sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kada makwabci ya hana makwabci ya jingina gina sa, ya jona gina shi da tashi. To yanzu abin ya zama hitina, ya zama hitina ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ka amfanar da mu ga abin da muka faɗa. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya shafe a cikin zukatanmu baki ɗaya. Allah ka sa abin da muke faɗa ka ba mu ikon aiki da shi, kuma ka sa mu yi don neman yardarka. Inda muka yi kuskure, Allah ka maɗaukakin sarki ka gafarta muna. Allah ka shiryar da mu ga abin da kake so kake yarda da shi. Allah ka gafarta muna, ka shiryar da shugabanninmu, 'yan uwan da muke tare da su a nan, tun daga shi shugaba Alhaji Zakari Shinaka, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mashi albarka ga rayuwar shi da iyalin shi, da sauran 'yan uwan da muke yi. Muna da ma'aikata ga sunan iyayenmu, doktoci, farfesoshi, ma'aikatan hadda masu zuwa masu kai mutane Makka, duk muna da su a nan zazzaune. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yalwata arzikinku, ya ƙara amintar da ku, ya sa mu zuri'a ku albarka. Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ku da iyalanku da al'ummarku da garinmu baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.